A wannan dare na Lahadi 22 ga watan Zulqa'da ko Zulqa'da, hijira 1444, wanda ya dace da daren 11 ga watan Jun, Huzairan 2023. Allah malaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka ce za mu karanta ko za mu riƙi muktasar na tafsirin Ibn Kasir a matsayin jagora cikin abin da za mu faɗa. Kuma insha Allah muktasar ɗin zai zamanto na babban malamin hadisi, babban malami a duniyar musulunci, salafi, Sheikh Ahmad Shakir. Amma dai ina ga wanda muka bashi sautin littafin har yanzu bai mana magana cewa littafai sun zo ba. To da yake muna da wasu muktasarat ɗin, ni ina da shi muktasar tafsir Ibn Kasir na Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni. Ina da shi da daɗe wanda na saya a Madina yau shekaru 33 da suka wuce. Shekaru 33 da kusan wata 7 a hijiriya, ko shekaru 33 ba wata 6 a abin na lissafin miladiya. Saboda na sayi littafin a ranar 7 ga abin nan, ga watan 5 na hijira. Watan nawa kenan? Watan wanne ne kenan? Watan 5. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira. Hijira 1411. Wannan ya dace da 24 ga watan Nuwamba 1990, wadda muka ce yau shekaru 33 ba kamar wata 6, ko shekaru 33 da wajen wata 7 abin nan a tarihi na hijiriya. Sai za ga littafin ya tsufa haka. Shekarunsa aure na 33. Za mu fara daga muƙaddimar da Ibn Kathir ya yi, wanda kuma aka takaita shi, abin nan Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni ya takaita. Takaita wanda shi ne a ɗan rage tsawon aya, abin nan, ko a kawo mahallin shahid a hadisi. Wannan shine uslubin takaita wanda ya kamar yadda ya bayyana muqaddimarsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatu tafsir Ibn Kathir. قال الشيخ الحافظ عماد الدين أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى ورضي عنه: الحمد لله الذي افتتح كتابه بالحمد. Imam Ibn Kasir a muƙaddimarsa, wanda tana da muhimmanci sauraron wannan muƙaddima, zai sa mutum ya fahimci karatun da ke cikin wannan littafi mai yawan kima, littafin tafsirin Ibn Kathir. Ya gode wa Allah, Allah nan da ya buɗe littafinsa bilhamdi faƙala, da cewa ko da godiya, da cewa alhamdulillah, inda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuka sani, ita ce surar farko a Alƙur'ani. Waftata khalqahu bilhamdi, kuma ya buɗe halittar sama shi Allah da alhamdu har yanzu, da godiya gare shi. Faƙala, Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa, sannan ya sanya duffai da kuma haske. Waqtatamahu bil hamdi, kuma ya cika halittarsa ko ya cika ayyukansa na halitta nan ma da godiya. Faƙala ba da zikri ma'ali ahli jannati wa ahli nar. Allah ya ce bayan ambaton ƙarshen lamarin 'yan aljanna da ƙarshen lamarin 'yan wuta, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya gama hukunci, ya ce 'yan aljanna ku tabbata cikin aljanna, 'yan wuta kuma ku tabbata cikin wuta. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqqi, sai aka yi hukunci da gaskiya a tsakaninsu. Wakila alhamdulillahi rabbil alamin, daga nan sai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Falahu alhamdu fil ula wal akhirah, godiya ta tabbata gare shi fil ula a duniya. Duniya ana kiranta al'ula, ta farko kenan. Ana kiranta a duniya, ta kusa, ta kusa kusa. Wal akhirah, lahira kuma kamar da al akhirah tana da sunayenta bayan al akhirah din. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki a duniya da lahira. Ai fi jami'i ma khalaqa, cikin dukkan abin da halitta kenan ake nufi. Wa ma huwa khaliqun, da abin da zai halitta nan gaba. Huwa al-mahmudu fi dhalika kullihi. Allah shine abin godiya bisa cancanta a cikin dukkan waɗannan al'amura. Walihadha, saboda wannan nema, yulhamu ahlul jannati tasbihahu wa tahmida, ake wa ma'abuta aljanna ko ɗan aljanna ake musu ilhamin tasbihin Allah da kuma gode masa, su yi ta yin haka ba tare da wata matsala ba, ba tare da gajiya ba. Kama yulhamuna nafasa, kamar yadda ake wa halitta a nan duniya ake musu ilhaman numfashi. Wa yake jin wahala wurin numfashinsa? Kuma ka san aiki ne, ka ja oxygen, ka fitar da menene abin akasin oxygen, ka sake ja, aikin kenan, ba hutu, kana bacci, kana abin nan. Amma kuma ba wani wanda muka taba jin yayi kukan cewa aiki ya masa yawa da numfashi, yana son ya huta. To haka tasbihi da tahmidi, inji Ibnu Kasir, yake ga yan aljanna. Wannan shi yasa ma da'awahum fiha, da'awarsu ko neman a musu wani abu, a kawo musu wani abu a cikin aljannar, ko kuma addu'arsu a cikin aljannar, ko wani abu mai kama da ibadarsu a cikin aljannar, ba wani abu ba ne face subhanakallahum, subhanakallahum. Idan ka fassara da'awahum cewa abin neman su, kamar ce a musu wani abu, duk abin da suke buƙata in suka ce subhanakallahumma sai abin ya zo gaban su. Suna gamawa alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan komai sai ya tafi. Sun tuna suna bukatan wani abu sai ce subhanakallahumma. Da'awahum fiha subhanakallahumma, wannan aya ce ta Alqur'ani. Da'awar su a cikin ta ita aljanna shine lafazin ko jumlar subhanakallahumma. Sannan wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar su kuma a cikin aljanna, gaisuwar ita ce salam. In Allah zai gaishe su salam, za su gaida Allah salam, mala'iku za su gaishe su salam, za su gaida mala'iku salam, za su gaida junansu salam, salam, salam. Tahiyyatuhum fiha salam.
Na'am.
Wa akhiru da'awahum, kuma ƙarshen duk wata buƙatar su bayan ta biya shine su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar da muka ce, in suna bukatan abu kaza da abu kaza a gaban su, ce subhanakallahumma, abun gashi nan. In sun gama duk abin da za su ce alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan a kawo da shi ya zamanto kamar babu shi kusa da su.
Na'am.
Ibnu Kasir ya ci gaba da cewa Walhamdulillahi alladhi arsala rusula, godiya ta tabbata ga Allah nan da ya aiko manzanninsa, mubashirina wa munzirin, aya ce ta Alqur'ani. Mubashirina, alhalin suna masu bushara, wa munzirin, alhali suna masu gargaɗi, li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, domin kada mutane a ce sun samu wata hujja da za su kafa wa Allah gobe kiyama, su ce don me za a mana kaza kaza da kaza. A'a, domin Allah ya kawo da wannan hujja ta mutane da za su kafa masa, shi yasa aiko manzanni a matsayin masu mai bushara da kuma masu gargaɗi. Wa khatamahum bin nabiyil ummi, kuma Allah ya cike annabawan da manzannin bin nabiyil ummi, da annabin nan wanda yake ummi, bai koyi karatu ba, bai koyi rubutu ba ko?
No.
Al-arabiyyil makki, balarabe dan Makka, alhadi li'awdahi subul, mai shiryarwa zuwa ga mafi bayyanar hanyoyi, ta ce hanyar gaskiya ko hanyar kaiwa ga aljanna, hanyar kaiwa ga alheri, hanyar kaiwa ga yardar Allah maɗaukakin sarki. Arsalahu li jami'i khalqihi min al-insi wal jinn, shi Allah ya aiko shi, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li jami'i khalqihi, zuwa ga dukkan halittansa. Lidin nan za a fassara shi zuwa ila.
No.
Allah ya aiko shi ila jami'i khalqihi, zuwa ga dukkan halittarsa, min al-insi wal jin, daga mutane da aljanu, ko jinsin mutum da kuma jinsin aljanu.
No.
Min ladun bi'ithatihi ila qiyamis sa'a, tun daga lokacin aiko shi a Makka, kuma ya shekara 13, ya koma Madina ya shekara 10, daga nan ya amsa kiran ubangijinsa. Shi manzo ne har kiyama ta tashi, shine manzon wannan zamani. Daga lokacin aiko shi har kiyama ta tashi, shine manzon wannan period din. Ko shekara nawa ne ya ɗauka? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce, kul, ka ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku, ba Larabawa kawai ba, kowa da kowa. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya maɗaukaki yanzu ya ce cikin wata aya, li unzirakum bihi wa man balagha. An bani Alqur'ani, littafin Alqur'ani da wayin hadisi, li unzirakum bihi, domin in gargaɗe ku da shi, wa man balaga, da duk wanda wannan sako ya kai gare shi. Duk wanda ya samu damar karanta Alkur'ani bayan aiko Annabi Muhammad, ko da shekaru dubu nawa ne, wannan sako ya kai gare shi. Ko ya samu karanta wahayin sunna, wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gare shi, ko aka karanta masa. Shine ma'ana li unzirakum bihi wa man balag. Wannan ma aya ce ta Alkur'ani kamar da aka sani. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, ni an aiko ni, ko an aiko ni ila al-ahmari, zuwa ga ja, mutane jinsin ja, wal aswadi, da mutane jinsin baki, ko an aiko ni zuwa ga ja da baki duka. Wannan jumla tana daidai da an aiko ni zuwa ga kowa da kowa, ko an aiko ni zuwa ga bakar fata da farar fata, duk dai yadda kai ba da tabirin. Wa huwa salawatullahi wa salamu alaihi, shi wato salatoci na Allah da kuma salamar Allah, amincin Allah su tabbata a gare shi. Rasulullahi, manzo ne na Allah, ila jami'i thaqalaini, zuwa ga dukkan nauyayen nan guda biyu. Thaqalain, nauyaya guda biyu da ake nufi su ne al'insi wal jinni, jinsin mutum da jinsin aljani.
Ta wato shi salawatullahi wa salamu alaihi manzo ne na Allah zuwa ga dukkan sakalai ne, muballighan lahum, yana mai isar da saƙo, lahum ko ilaihim kenan, zuwa gare su, anillahi, saƙo da ya karɓa daga Allah azza wa jal, mabuwayi da girma. Saƙon shine ma auhahu ilaihi min alkitabil aziz, abinda ya wayinsa zuwa gare shi na littafin nan mabuwayi, alƙur'ani kenan. Allah ya sifanta alƙur'ani da al-aziz, mabuwayi, allazi la yatihi al-batilu. Wannan aya ce ta alƙur'ani. Wannan da ƙarya ko batili ko wani abin da bai dace ba baya zai ke masa, baya zuwa gare shi, ko baya zai ke masa min bayni dai ta gaba gare shi, wala min khalfi, ko ta baya gare shi. Shi wannan mai wannan sifa da aka ambata, tanzilun, wata saukarwa ce ta musamman, min hakimin, daga wani goni, hamidin, abin a gode masa ko godajje, shine Allah kenan. Wato alkurani wani abin saukarwa ne na musamman daga wani goni na musamman, shine Allah madaukakin sarki, kuma wani abin godewa na musamman shine Allah madaukakin sarki har yanzu. Falwajibu alal ulama, Ibnu Kasir ya ce abin da ke wajibi akan malamai, alkashfu an ma'ani kalamillah, wato alkashfu bayyanarwa ko kwaranye ma'anoni. Alkashfu bayyanarwa, an ma'ani kalamillah, wato bayyanar da ma'anonin maganar Allah. Wannan wani abu ne da ke kan malamai da suka san wannan su bayyanar da shi ga al'umma. Wa tafsiru zalika, da kuma ƙara bayyanar da haka ko tafsirin haka. Alkashfu wa tafsir anan kusan duk ma'anarsu ɗaya. Wa talabuhu min madhannihi, da kuma nemo ma'anonin maganar Allah inda ake tsammanin za a same su. Za a sa ana tsammanin a samu ma'anar maganar Allah cikin Alƙur'anin shi kansa, don yawancin kowace aya akwai aya take ƙarin bayani a kanta. Sannan kuma ga hadisai kusan sun zo ne domin su yi ƙarin bayani ko su yi ƙarin tafsiri ko su yi tafsirin ayoyin Alƙur'ani. To neman dai ma'anonin maganar Allah min mazanihi, daga inda ake tsammanin samunsu, ba inda ba a tsammanin samunsu ba. Babu da za ka yi ka samu wani wanda shi ba masanin Alƙur'ani ba ne, ba masanin hadisi ba ne, ka ce ya koya maka Alƙur'ani. Kaga ba a haka, domin ba mazinnarsa ba ne wannan wuri, ba inda za a same shi ba ne. Wa ta'allumu zalika, da kuma koyon haka. Abin da ke kan wajibi akan malamai har yanzu, koyon ma'anonin maganar Allah. Wa ta'alimuhu, bayan an koya da kuma koyar da shi har yanzu. Duk wannan wajibi ne na malamai. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda maɗaukaki ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. Wa idh akhadha Allahu, wato ambata lokacin da Allah ya riƙi mithaqal ladhina utul kitaba, alƙawarin waɗannan da aka ba su littafi, ko dai Yahudawa da Nasara, ko ma duk wani wanda aka ba shi sanin littafi a wannan al'umma Muhammadiyya, wanda duk Allah ya sanar da shi Alƙur'ani, to kamar ya danka masa ne alƙawarin shi kuma ya sanar da shi. In bai sanar ba iya ƙarfinsa, to bai cika alƙawarin ba. Kamar yadda su ma maluman Yahudawa da Nasara Allah danka musu alƙawari su yi aiki da Attaura da Injila. Ya daga cikin aiki da Attaura da Injila gaskata Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin zuwansa. Latubayyinunnahu linnasi, cewa ku Waɗannan da aka ba ku ilmin littafi, ku bayyanar da shi ga mutane. Wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba, kada ku ɓoye shi. Amma suka kasa cikawa. Fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka yi watsi da shi ta bayan bayansu. Washtarau bihi thamanan qalilan, suka sai wani ɗan tamani kaɗan da shi. Shi mai daraja ne sosai, amma suka ba da shi suka ɗauki wani abu na ƙasa da shi a daraja. Asali mai hankali idan zai sayi motar miliyan 10, ya ɗauki miliyan 10 nan mai daraja, masu daraja ne miliyan 10 suna da yawa, naira miliyan 10. In ya je ba mai mota, motar da kimarta miliyan 10 ne, shi ma zai karɓi mai daraja, kaga ba za a zarge shi ba. Ya ɗauki abu mai kima ya musanya shi da wani abu mai kima. Haka ne? To amma yanzu wanda ya ɗauki kuɗinsa miliyan 10 halin da muke ciki yanzu na naira, ya je ya sayi wani ɗan bunsuru, ɗan taure. Ɗan taure ɗaya, miliyan 10 da zai iya ɗan haɗa masa garken shanu. Amma dai shi ya ce kai, wani ɗan tauren nan yana mini wani ɗan kuka, yana ɗan bani sha'awa. Saboda haka ga miliyan 10 na bani ɗan tauren nan. Kaga wannan ya ɗauki wani abu mai kima ya miƙa ya karɓi wani abu mara kima. An fahimta? Wanda Allah ya sanar da su Alƙur'ani ko ya sanar da su Attaura da Injil, sannan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka aiko shi, suka kasa imani da shi, suka kasa bayyanar wa al'ummarsu ko duniya cewa wannan manzo ne na gaskiya, ku bi shi. Domin suna ga cewa idan suka yi haka su za su rasa ƙimarsu da jagorancinsu na mutanensu. To sun zaɓi taban inda sun yi wannan, kaga suna da ƙimar biyayya wa Allah, suna da fa'idar samun aljanna, abu da yabon Allah da yabon mala'iku, abubuwa da yawa. Amma sun yadda su sarayar da wannan abin da za su samu garaɓasa ɗin nan na yabo daga Allah, yabo daga bayin Allah na ƙwarai, samun aljanna. Sun yadda su ɗan ci gaba da zama da ɗan daɗin jagoranci da suke yi cikin al'ummarsu. An fahimta? Wa'annan kaga me suka yi kenan? Ishtarau bi ayatin lahi Thamanan qalilan.
ثمنا قليلا.
Ayoyin Allah nan masu kima sai suka sayi wani ɗan tamani kaɗan da bai kai su kima ba da ayoyi. Aikin alherin da ya kamata su yi su samu aljanna sai suka sarayar da shi, suka miƙa shi, suka yi watsi da shi, suka ɗauko wani abu wanda yake ba wani amfani gare shi, ko amfaninsa bai kai ya kawo ba, ko bai taka kara ya kawo ba. Kamar da muka ce Yahudawa, maluman Yahudawa ko maluman Nasara, ko ma kuma a wannan maluma na Muhammadi, wannan al'umma Muhammadiyya, duk wani wanda yake ganin cewa in yayi daidai, in ya bi shari'a ko ya bi Allah, to zai ɗarisa wata fa'ida da yake ɗan samu, ya zaɓi ya kasa bin shari'ar domin ƴar ƙaramar fa'idar ta ci gaba, shi ma wannan za a ce masa me?
اشتروا بآيات الله.
Yawwa, ya sai da ayoyin Allah da wani ɗan tamani kaɗan wanda bai taka kara karya ba.
Na'am.
Yawwa. Washtarau bihi fanabadhuhu wara'a zuhurihim, suka jefar da shi bayan bayansu. Washtarau bihi thamanan qalilan, suka sayi, washtarau suka saya, bihi da shi, thamanan wasu ƴan kuɗi, qalilan kaɗan, ko wata fa'ida ƴar ƙarama. Fa bisa ma yashtaru, tir da abin da suke saya, tunda suna ba da mai kima sa'an nan su ɗauki mara kima.
Na'am.
Fa zamma Allahu alal kitabi, a nan inji Ibnu Kasir, sai Allah ya zargi ahlul kitab bi iradihim an kitabillahi, akan wato bi sababi iradihim an kitabillahi, saboda dalilin bawa littafin Allah baya, wa ikbalihim ala dunya wa jam'iha, da kuma dalilin Fiskantar su ga duniya da kuma tara ita duniyar. Ibn Kasir ya ce, fa'alaina, ya wajaba a kanmu, ko wajibi ne a kanmu, an nantahiya amma zammahumullahu ta'ala bihi, mu hanu, kada mu kuskura mu aikata abin da Allah ya zargi ahlul kitab saboda aikata shi, mu mu guje shi. Allah ya zargi ahlul kitab saboda sun zaɓi ɗan wani abu kaɗan, tamani kaɗan, akan me? Samani mai tsada. To mu kada mu yi wannan. Maluma wannan al'umma muhammadiyya su zamanto masu riƙo da gaskiya, masu idda saƙon Allah Maɗaukakin sarki, masu umarni da ma'aruf, masu hana munkari ko ana ha maza ha mata. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. Duk abin da gaskiya ta ja maka, ba ka yi asara ba, shine ma'ana komi ta ka ja maka ka biya. Ko da ɗaure ka aka yi, ko kashe ka aka yi, ko ma menene, to baka da asara. Saɓanin ka yi watsi da gaskiya ka ɗauki wata ƴar fa'ida kaɗan, ko da ka samu fa'ida a wannan lokaci, to a haƙiƙanin lamari ba fa'ida ka samu ba, asara ka yi. Domin babbar asara tana jiranka. Wa an na'tamira bima umirna bihi, kuma ko bima amarana bihi. Sannan mu yi biyayya bima umirna bihi, da abin da aka umurce mu da shi, ko bima amarana bihi, da abin da shi Allah ya umurce mu da shi.
Na'am.
Min ta'allumi kitabillah, na koyon littafin Allah. Almunazzali ilaina ko almunzali ilaina. In ka ce almunzali yayi, min anzala yunzilu fa huwa munzalun. In ka ce almunazzali, min nazzala yunazzilu fa huwa munazzalun. Duk da yayi, ba laifi. Min ta'allumi kitabillahi munazzali ilaina wa ta'alimihi, da kuma koyar da shi. Bayan mun koyi Alqur'ani, mu kuma koyar da shi. A haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ballighu anni walau aya. Wa tafahhumihi, da kuma fahimtarsa, neman fahimtarsa, wa tafhimihi, da fahimtarsa. Tafahhama shay'a, ya fahimci wani abu. Fahama shay'a, ya fahimtar da waninsa wani abu.
Na'am.
Qala ta'ala, maɗaukaki ya ce, alam ya'ni lil ladina amanu, ay alam yahin, lokaci bai yi ba ne ga waɗannan da suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, wato zukatansu su raurawa, su yi taushi, su yi laushi, li dhikrillah, ai inda dhikrillah, lokacin ambaton Allah. Lokaci bai yi ba ne ya zamanto zukatansu na raurawa, na taushi, na laushi a lokacin da suka karanta Alƙur'ani ko a karanta musu Alƙur'ani suka ji, su shiga taitayinsu, su tuba daga kurakuransu, su dawo kan hanya. Allah na tambaya. Wa ma nazala min alhaqqi, a wata kira wa ma nazzala min alhaqqi, duk da yayi.
Na'am.
Lokaci bai yi ba ne zukatansu su raurawa, su ji tsoro, su yi taushi lokacin ambaton Allah, da kuma lokacin da ake karanta abin da ya sauko ga al'umma na gaskiya, ko abin da Allah ya saukar ga al'umma, wato Alkurani kenan na gaskiya, har zuwa ƙarshen aya, kamar yadda kuka sani a Suratul Hadid ko? Da aka ce kada ku zamanto, wala yakunu kallazina, menene? Wala yakunu kallazina utul kitaba fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Al-aya. Fa fi dhikrihi ta'ala li hadhihi al-aya, Ibn Kasir ya ce cikin ambaton da Allah madaukakin sarki yayi wa wannan aya, alam yani lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Tanbihun, Akwai wata faɗakarwa ala annahu ta'ala, akan cewa shi maɗaukaki, kama yuhyil arda ba'da mautiha, kamar yadda yake raya ƙasa bayan mutuwarta. Mu a nan ana rani kamar wata 6, sa'annan kuma a yi damina wata 6, wani lokaci damina wata 5, rani wata 7. Wani lokaci damina wata 7, rani wata 5, ko irin dai haka, rabi da rabi. Cikin rani ka ƙasa sai ta bushe, muka yi shuka a cikin ta ba za ta tsirar ba. Ruwan sama na saukowa kuma ƙasa ta zamanto ta yi rai, duk abin da ya shiga cikinta na hatsi zai tsira, zai rayu. To wannan ana kiransa mutuwar ƙasa da kuma rayuwarta. Kama yuhyil arda ba'da mautiha, wato Allah madaukakin sarki, wannan aya tana faɗakar da mu kamar yadda Allah madaukakin sarki yake rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan mutuwarta. Kadhalika, hakanan kuma, yuhyil quluba bil iman, yake rayar da zukata da imani. Ta yi yau imanin wani, zuciyar wanda zamanto matacciya ce lokacin da imani bai shigo ta ba. Gobe idan ya yi imani a ce zuciyarsa ta rayu, zuciyar ta rayu. Kamar yadda ƙasa a samu wasu 'yan watanni tana mace, sa'annan wasu watannin kuma ta zamanto tana raye. Kenan wanda zuciyarsa take raurawa, take taushi, take laushi, ma'ana take biyayya idan ta ji dokokin Allah, hukunce-hukuncen Allah ko maganar Allah, zuciyar kun ga sai ta rayu. Tana cikin rayuwa kuma idan faɗa alaiha al'amad, aka samu lokaci da zamanto aiki ya sauƙi, abubuwan addini ya zamanto an yi sako-sako da su. Ko yanzu an shiga cikin manya-manyan gwamnati, da ustazu ne ana sallah da shi a masallaci sahun farko da sauransu, ya zamanto dan majalisa, ko ya zamanto kwamishina, ko ya zamanto gwamna, ko ya zamanto shugaban ƙasa, ya samu sabon rayuwa. Ko da ɗan gemu gemun sa duk ya aske, zamanto da ko da yake yawo da wane ne da sauransu, kullum ana cikin motsa jiki da gajeren wando. Haka na faruwa ko ba faruwa? To mutane da yawa suna da irin wannan hali. Kuma ko a nan masallacin aka ce za a ɗan gwada wasu ustazai, ana iya samun kasa cin jarabawa irin wannan. Wasu kuma suna nan maza ne, duk yadda aka girgiza su haka za a tarar da su ba motsi. Insha Allah ta'ala, irin su Malam Muhammad Zangina. Ta almuhim, wanda ya ji Alƙur'ani zuciyarsa ta yi biyayya, ta zamanto ta yi taushi, ta ji tsoron Allah, ta lazimci dokokin Allah, sunan wannan zuciyar mai sunan rayayyar zuciya. Wanda kuma aka samu akasin haka, ya koma yanzu yana ga duk abun ba wani damuwa, ba komai, ana harkar mata, harkar kuɗi, harkar motoci, harkar wane ne, to ya samu damuwa, zuciyarsa mai ta mace a wannan lokaci. Shari'a na wajabta masa ya raya abin nan zuciyarsa, ya shayar da ita abin nan ruwan imani. Wa yulinuha ba'da qaswatiha, ko wa yulayyinuha min layyana yulayyinu, ko abin nan yulinuha min alana yulinu, duk dai in ka faɗe shi ba damuwa. Wa yulinuha ba'da qaswatiha, ya tausasa zuciyar tasa ko zukatan abin nan shi Allah, kamar yadda yake raya ƙasa bayan mutuwar ta, haka yake raya zukata da imani. Haka nan wa yulinuha, yake tausasa zukatan ba da qaswatiha, bayan ƙiƙashewarsu, bayan bushewarsu, min zunubi, saboda zunubi da suka aikata, wal ma'asi, da sabo da suka aikata. Babban malami Ibnu Kasir ya ce wallahu al-mu'ammalul mas'ul, Allah shi ake tsammanin dukkan wani alheri a gare shi, kuma shi ake roƙon dukkan wani alheri da gare shi. Al-mu'ammal shine wanda dukkan amal, burace-burace na mutane duk ke fuskanta.
Shi ake burin ya ba da riga, ya ba da wanduna, ya ba da gidaje, ya ba da lafiya, ya ba da kaza kaza. Kuma almas'ul, shi ake roƙon ya kawo ruwan sama, ya ba da lafiya, ya wane ne. Wallahu al-mu'ammalu al-mas'ul an yaf'ala bina haza. Allah shine amal ɗinmu kuma shine mas'ulu gare mu wanda muke tambaya ya mana wannan, ya tausasa zukatanmu, ya ba mu iko da samun sauƙi da jin sauƙin masa biyayya. Innahu jawadun, shi mai yawan kyauta ne, karimun, mai yawan karimci ne. Har yanzu a cikin muƙaddimar.
Na'am.
Muƙaddimar shafi 3 ce. Ibn Kasir ya ce, fa in qala qa'ilun, idan wani mai magana ya ce, idan wani mai faɗa ya ce, fama ahsanu turuqit tafsir, menene mafi kyawun hanyar tafsiri? Wata hanya ce tafi kyau cikin hanyoyin da ake bi na tafsiri ko hanyoyin da ake gabatar da tafsiri an bi su? Wace hanya ce mafi kyau da za a bi a gabatar da tafsiri? Ibn Kasir na tambaya, ya ce idan mai tambaya wannan tambaya, fal jawab, amsa da za a bashi ita ce, inna asahhat turuqi fi dhalika, lalle mafi ingancin hanyoyi fi dhalika cikin wannan, an yufassara alqur'anu bil qur'an, shine a fassara alqur'ani da alqur'ani.
Na'am.
Tafsirul qur'ani bil qur'an shine ahsanu turuqi li tafsiril qur'an.
Na'am.
Fama ujmila fi makanin, hukunci ko bayanin da aka ba da shi a dunkule cikin wani bigire na ayan alkur'ani, za a ga cewa fa innahu fussira fi mawdi'in akhara, za a ga an faɗaɗa bayaninsa a wata ayar ko a wasu ayoyin daban. To saboda haka neman fassara alkur'ani ko fassara alkur'ani da wasu ayoyin na alkur'ani, wannan shine hanya mafi kyau in akwai damar samun wannan hanya ko bin wannan hanya. Ma'ana akwai wasu ayoyi da suka yi ƙarin bayani akan ayar da ka karanta kake son ka fassara, to ka fassara ta da waɗannan ayoyi shi ya fi kyau, maimakon ka kawo fassarar ta ko ta hadisai misali, ko kuma ta ijtihadin manyan maluma cikin sahabbai da sauransu. Fa in ayaka zalika, idan haka ya gagare ka, baka samu wata aya ko wasu ayoyi da suka fassara ayar da ka ja ba, fa alayka bis sunna, to sai ka koma hadisai kuma, ka koma duniyar hadisai ka ga wasu hadisai ne suka fassara wannan aya, sai ka fassara ayar da su. Fa innaha sharihatun lil qur'an, domin su ko ita sunna sharihatun lil qur'an, mai wa alqur'ani sharha ne, wa muwaddihatun lahu, wato ita sunna mai yi wa alqur'ani ne tawdihi, wato ƙarin bayani. Ga hujjar haka, ƙala ta'ala, maɗaukaki ya ce, wa ma anzalna alaykal kitaba, ba mu saukar da littafi gare ka ba, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai don ka bayyana musu abin nan da suka yi saɓani cikinsa, kai ka musu bayani. Duk kuma abin da annabi zai hurta, mai sunansa? Shine hadisi, shine sunna. Kuma mun saukar da shi domin ka musu ƙarin bayani cikin abin da ba su gane ba. Sannan kuma har yanzu wa hudan, wata shari'a ce, wa rahmatan, wata rahma ce, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Walihadha, saboda wannan ne, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce cikin wani hadisi mai dan tsawo, ya ce, ala, ku saurara, inni, lalle ni, utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, lalle ni an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'anin tare da shi. Wa mithluhu ɗin nan su ne shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi yana cewa ku saurara, domin hadisi yana cewa Kada a samu wani a cikin ku wata rana ya harɗe kan kujeransa ya riƙa gawa mutane, duk abin da kuka tarar a cikin Alƙur'ani ku riƙe shi, abin da babu a cikin Alƙur'ani ku yi watsi da shi. Haka annabi ya ce. Ya ce dalili shine, ku saurara, ni an bani Alƙur'ani da kwatankwacin Alƙur'ani tare da Alƙur'ani. Ma'ana an bani Alƙur'ani kuma an bani hadisi. Ma'ana an mini wahayin Alƙur'ani, an mini wahayin hadisi har yanzu. Shine ma'anar hadisi. Yani as-sunnatal mutahhara. To sai mu tsaya nan ko? Ina ga sara mana bai wuce minti 5 ba a yi kiran sallan isha'i. Na'am. To ai ba maganar karatu muke ba, muna maganar lokacin isha'i. Kuna son wani lokaci ne da ake kuke son akai a karatu? To awa guda, wane ne muku wayin awa guda? Zama sai awa guda zamu. Ko dai yanzu ba ƙasar kuke da shi ba, bai na ce ƙasar bai cika ba ko bai abin nan ba. Ko kuna da wani damuwa wanda an bai kai awa 1 din ba? Ta ai ba komai, minti 40 din ma yanzu ai za mu ciki ta wani abu da tambayoyi. Sai mu tsaya nan ko? Na'am. Wannan menene ana? Oh, na Ahmad Shakir? Ah, masha Allah. Ta ina aka yi, daga ina aka yi abin nan? Na'am. A na Ahmad Shakir din za mu kai, muka ce na Ahmad Shakir za mu karanta saboda matsayinsa. Na shi Ahmad Shakir din. Wannan wane ne ya zo mana da wannan?
Malamina.
Aha, wannan kun kamin ne? Ta. Ba bambanci sosai ai cikin wannan muƙaddimar ko? Iktisarin Ibnu Kasir din da na abin nan sabunin da na abin. Ina jin insha Allah kafin mako mai zuwa littafin shi abin nan littafin Ahmad Shakir din zai sami mu Allah yadda. Na'am.
Kamar da shi Ibn Kasir ya yi wannan bayani akan tafsiri mafi hanyar koyon tafsiri mafi inganci haka shine tafsirin Qur'ani. Kamar irin tsarin Sheikh Mahmud Gumi haka nan na tafsirin Qur'ani. Shi wani irin tsari ne ya yi ko irin salo ne dai?
To ba da ma duk za mu ji nau'ukan ai. Za mu ji nau'ukan tafsirin. Eh, insha Allah ta'ala. Daga nan za mu san ina ne tafsirin Raddul Azhan za a sashi da shi da tafsirin Jalalaini, tun da shi Raddul Azhan kamar wani muktasar ne na Jalalaini, kashi 80 da 80 cikin 100 duka tafsirin Jalalaini ne shi Raddul Azhan, ko kusan 80 cikin 100. Saboda haka za mu san wayannan tafsirai a wani tsari ne, wani tsari, wace hanya ce aka yi wannan tafsirin. Insha Allah bayani zai zo kan wannan. Na'am, Abbas.
Akwai mataki da mutum zai na karatu kafin ya fara tafsiri, ko kuma wasu littattafai da ya kamata mutum ya sani kafin ya fara tafsiri?
Wannan tambaya tana da muhimmanci. Shi ka san ai tafsiri kusan ma ai cikin harkar ilmi dole dai tunda magana ta'amuli ne da maganar Allah kai tsaye, dole nauyinsa na da yawa sosai. To kuma yi wa annabi ƙarya ma, kaga annabi ya ce abin nan, man kazaba alayya fala tabawwa maqadahu minan nar, duk wanda ya min ƙarya ya tattalin wurin zamansa ko kujerarsa cikin wuta. To ya kake tsammani ga wanda yawa Allah ƙarya? Saboda haka lamari ne wanda yake mai nauyi sosai. Ba da yadda za a ce mutum kowa ya san komi 100%. To amma dai filan asali dai mai tafsirin Alkurani akwai dai wani abu da za a ce ka ɗauko ne kawai ka zo ka fassara iya yadda ka abin nan. Ka zo ka ɗauki darasi yau a wurin malami ya maka iya bayanin, ka zo ka ajiye shi kamar yadda malam ya gaya maka. Tamkar dai wani envelope ne aka sa abin nan, ka zo ya juye abin nan. Wannan wata matsala ce daban. Amma dai wanda zai sa Alkur'ani kawai ya ta bayani haka, shi fa ana buƙata dole ya zamanto ya san duka ɓangarorin nan yadda ya kamata. Alkur'anin tukunne ya iya shi, ya san shi, ya zamanto ya saba da shi, ko da ba dai ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya ba, zamanto dai ya san ɗabi'ar Alkur'ani, ya san ɗabi'ar sunna, ya iya. Sannan kuma ya san Larabci, wannan ginshiki ne, sanin lugar Larabci. To da harkar su nahawu da sauransu, duk dai duk wasu abubuwa da suka shafi wa'annan, ya zamanto kowanne ne yana da rabo a ciki mai gamsarwa daidai gurgudu. Wanda bai da wannan filan gaskiya, yawanci shirmensa shi zai fi yawa. Kuma kamar da muka ce, tafsiri ta'amuli ne da maganar Allah. Saboda haka yana bukatan ya zamanto an shirya iya, mutum ya shirya iya ƙarfinsa domin tinkararsa. To amma dai daga ciki dai akwai sanin Alkur'ani, akwai sanin hadisi, sanin harshen Larabci, abin nan, sanin irin su ilmin usul, sanin nahawu, duka wa'annan ya zamanto duk kana da abin nan kafin ka fuskanci wato yi wa mutane abin nan ko kuma yi wa mutane tafsiri. Amma kamar da nace, ta yiwu baka san wannan din ba, amma dai ka yanzu ka karɓa wurin ƙwararre ko kuma kana karantawa ne na wani ƙwararren. Kamar yanzu yadda abin da muka yi din yanzu, ai mun karanta maganar Ibnu Kasir ne. Amma mushkilar ko karantawan ma, idan baka fahimci nan da can ba, wani lokaci filan nan ma kana iya shirme din. To amma dai da za a kaddara yanzu yadda muka faɗa ɗin nan, kaga shi Ibnu Kasir yayi ba zai bayani, ya kawo aya, ya kawo abin nan. In wani ya haddace abin sosai, ce to malam ku zo ku taru, ku taru, zan mayar muku irin magana da Ibnu Kasir yayi. Wanda bai gane ba, shi ni ma dai iya abin da na sani kenan ne, na zo na idan na zo na ɗauko, na zo na zazzaga muku, shikenan, kowa sai dogara da Allah abin da ya sani. To kaga nan za a ce ba laifi, wani abu ne da ka abin nan. To almuhim dai lamari ne wanda yake mai girma sosai, kuma dole ne a riƙa yin takatsantsan da shi. Duk da dai ana kuka mutane da yawa, ta yi muna ciki, Allahu alam, da ake ganin ba su cancanta ba, amma kuma abin nan suna yi. Allah ya taimake mu. Na'am, na'am, man sale.
Kamar su wanda suka ce su ƙwararru ne ba da yarda da hadisi ba.
Waɗanda suka ce su ƙur'aniyuna ne.
Sannan kuma suna wasu hadisi.
Suna sukan hadisi.
Akwai dama ne wuce gaba ka bi shi sallah?
Su wannan yana halatta mutum ya bi shi sallah? Eh, ka san su wannan Wata firka ce, wata ƙungiya ce ta bidi'a mai kiran kanta su ahlul Qur'an. Ba ruwansu, ba sa imani da komai sai Alqur'ani. To wannan dai ka san akwai shirme a ciki. Shi yasa za ga tun ba a je ko ina ba sun zamanto suna nan kashi ba iyaka, kowa da abin da ya ga dama zai yi, saboda su ba za su ɗauki ilimi daga hadisi ba, ballantana kuma ƙasa da hadisi da sauransu. To dai suka waye gari dai suna mutanen shirme akan ma sallah tukunna. Za ga duk abubuwan ana ta shirme, har an kai ga wasu wanda suke cewa to ai sallah Allah ya ce aqimus sala. Menene ma'anar sallah? Akwai wanda suke ƙoƙarin su yi sallah irin namu. To bayan tafiya ta tafiya suka ce to ku da irin sallar nan da kuke da ruku'i da wane ne da ina kuka same shi a rubuce Alkur'ani? Ka san babu. Wasu sun koma suna raka'a biyu, ina raka'a biyu, raka'a biyu Alkur'ani babu. To ku ya kuke son mu yi? Suka ce ai sallah sai a koma a ga Alkur'ani larabci ne, Qur'anan arabiyyan aka ce. Saboda haka sai a koma menene ma'anar as-sala? As-sala addu'a. Saboda haka ka roƙi Allah shikenan, shi sallan kenan, ai ba wani abu ba, sallah addu'a shikenan. Ba sa sallah gaba ɗaya. Kuma dai gaskiya in dai zaka bi wannan bata ƙarshe kai din ma nan zaka tsaya ai. Domin sallah da zaka yi da ruku'i da sujada da wane ne da abin nan, baka da abin nan, babu wannan a cikin Alƙur'ani, ba a rubuce a cikin Alƙur'ani. To wa qatalna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni, wanda ya kashe rai a kashe masa rai. To yanzu wanda ya kashe shi naka ya kashe rai ko bai kashe rai ba? To irin dai wannan rudani dai haka. To almuhim dai ƙungiya ce wacce take ta bidi'a, kuma ka san ko annabi ya ishara akan wannan, ya ce ana dab da wani daga cikin ku a same shi ya miƙe kan kujerarsa ko gadon mulkinsa ya ce abin da kuka tarar na Alkurani ko yake da shi a cikin Alkurani ko yake da shi, abin da babu cikin Alkurani ba ruwanku da shi. Ya ce ku sani ni an bani Alkurani da kwatankwacin Alkurani tare da shi Alkurani. To idan irin waɗannan yan bidi'a haka, in ka samu wani mai kamanta sallah, mai sallah irin namu kenan, da zai karatu da abin nan da sauransu, don ka bi shi ba za a ce sallar ka ba ta yi ba, tunda sallansa daban naka, na matsayinsa daban, matsayinka daban. In kuma kaga shi sallan ma ba sallan yake ba, kawai shi zai fuskanci Ka'aba ne kawai ya ce Allah ka bani kuɗi, ko Allah, tunda ko addu'a ma ai ba a ce ga abin da zaka roƙa ba, ko Allah ka bani lafiya, shikenan ya gama sallah kenan. To kaga wannan ai ba yadda zaka ka bi shi. To kuma dai ka'idan bin dan bidi'a dama harkar bidi'a, idan kana da dama don ka sa shi a tunani ka nuna shi ba komai ba ne, kar ka bi shi sallan, tunda liman ai abu ne na girmamawa. To asali dama shine kauracewa dan bidi'a. Amma da zai kama ya tilasta maka ko wani abu haka ko abin nan, inda za ka bi shi sallan, inda yana sallah irin tamu, ba a cewa kai sallan da kai sallan bata inganta ba. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.